Bismillahirrahmanirrahim. Bazla ɗiyar Inna, kashi na 5. Tunda suka koma gida suke ta shirin zuwa prom wanda za su yi da daddare a Mina Event Center. Amra na ɗakin mom tana wanka, ita kuma Bazla na ɗakin Inna ta gama shafe-shafenta na jiki, kwalliya kawai take jira yanzu, wanda sun riga sun kira Milka Glamour. Ƙarasowa ne kawai bata yi ba. Da ƙarfi ta ji an buɗe ƙofar ɗakin, wanda shi ya dawo da ita daga unknown thoughts ɗin da ta faɗa. Da sauri ta miƙe ta ce, "Jamal, lafiya? What's wrong?" Wani dariyan ƙeta ya saka ya ce, "Kai ya Bazla, daɗi na da ke tsoro. To masu muku kwalliya ne suka zo, shine ya Amra ta ce na zo na kira ki, so I'm beyond happy saboda yau zan ga new abu a fuskanki." Dan dungure mai goshi ta yi ta ce, "Silly child, you scared me." Wardrobe ɗinta ta buɗe ta ciro wata shopping bag ta ce, "Riƙe min wannan, suna ina ne?" Guest room, ya bata amsa shortly tare da fita da jakan yana 'yan tsalle-tsalle. Silly kid. With smiley face ta saka don sosai Jamal yake burge ta. He's nothing like Haisam. Binsa ta yi a baya, ita ma ta nufa guest room ɗin. Gwada ta je an fara ma Amra makeup sosai, ta samu side stool ta zauna after sun gaisa da Milka. Wani magazine ta ɗauka ta fara dubawa a hankali. "Sis, yau akwai cashewa fa, already na san the honor of Miss Beauty and Magnificent goes to you." Wani rufe ido Amra ta ce, "It's a promising stuff, na san yau su Zulu kamar su shaƙe ki, amma they can't help it. When my one and only sister is gonna be tonight, za ta karɓa crystal na yau, she's gonna be the light of the day. La Reina of Beauty." Aje magazine ɗin Bazla ta ce, "You don't have to remind me about your madness. I already knew that shit is in your head already. And I already know that shit exists. In baki tsaya da surutun nan haka ba, to ina tabbatar miki cewa kwalliyanki sai yayi kaman wata zombie. Wani larena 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 ɗin kanki, duk masu kyan matan ajinmu zaki ce a rasa wanda za a zaɓa sai ni, kina kallo na haka nan kaman kunun kanwa, ya sick already." Dariya duka suka sa yayin da Bazla ta mai da kanta kan magazine ɗin da take dubawa. Gaba ɗaya hankalinta, don gaba ɗaya ita abin bai bata dariya ba. Still Amra ta ki shiru ta ce, "Babe, I'm proud. Yau tashi ta yi, "Okay, have a seat, an gama min kwalliya, how do I look?" Wani Bazla ta yi da baki ta ce, "Wow sis, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Oh my God, epitome of beauty. Okay, ina gown ɗinki? Put it on ki ƙarasa kashe gayan. Look complete kafin a gama mun mu buga selfie. Dama ga kin mayyar abin, bare kuma yau da hujja." Dariya Amra ta ce, "Lalle bazi zage ni sai na rama. Let me dress, I will be right back." Ficewa ta a ɗakin dan ƙarasa shiryawa yayin da aka fara ma Bazla makeup ɗinta. Simple makeup ta nema a mata, dan ita bata wani cika son a cika mata fuska ba, abin da ba ma yi take yi ba kenan. Long hair ɗinta aka gyara mata in a sick ponytail, ƙarashe hair ɗin yayi da waving slick. You've never seen this kind of beauty da zan baki. Malik ta faɗa. An gama mata makeup, Amra na shigowa cikin wata sparky black ball gown ɗinta. Hair ɗinta was arranged in freestyle pony. Wani black heel mai shegen tsayi ta saka, sai kwas-kwas take. Oh, Amra da kwalliya, musamman idan ta san ta yi mugun kyau. Tafiyan nan kamar za ta can kamar wata hawainiya haka take yi. A wani hankali take yin ta. Yaban kwalliyanta Bazla da Milka ta yarinyanta suka fara yi, suna ta koɗa ta, dan ba ƙarya ba ƙarya ta sha kyau ɗin. Kanta ne ta je na wani rawa. Ƙarasowa ta ta zauna ta ce, "Kai, za ku sa kaina ya fashe fa, amma ku kalla sis fa, wai haka ta ce ma kar a mata kwalliya mai mara yawa kenan. Sis, sharp sharp, kar mu yi latti fa, yanzu to 5, kin san 6 za a fara. And oops, na ta ban faɗa miki ba, ya Haisam ya zo shi da Aunty Naila. Kisan fa dan masifan nan ba zai bar mu ba mu yi dare sosai. Ni wallahi na so 5 years course aka tura sama gatsiya. Ga wannan shegiyar matar tasa kamar na bige ta." Shiru Bazla da ke gaban riganta da ke gaban wannan ta yi, don wani faɗuwa ta ji gabanta yayi, don rabanta da shi shekara 3 kenan. Bata taba expecting za su sake haɗuwa way too soon ba. Ga wani ƙarin abu har da matansa, wanda tun a labarin da Amra ke bata ta ji ta tsane ta. "Sis, are you okay?" Da sauri ta juya ta ce, "I'm okay, don't mind me, bara na saka rigan nan." Ɗakin da ke cikin guest room ɗin ta shiga, after 2 minutes haka sai ga ta ta fito. Wani sakan baki Amra ta ce, "OMG sis, who made you?" Dariya su Milka suka saka, don sosai Amra ke basu dariya in ta yi wani magana. Da sauri ta karasa gurin Bazla ta kama hannu ta ce, "Oh my God, I can't wait mu fara gara guys ɗin nan fa. Baby, you too fine, masha Allah." Wace hannunta ta yi ta ce, "Dalla rufe min baki, rabu da ni. Yana cewa kin san mun kusa late." Fitowa ta yi sosai cikin wata arniyar Antasian white prom gown fully beaded with hand sculpted lace. Sosai rigan ya amshe ta, wanda kaman a jikinta aka kera rigan. Her well matured boobs sun fito kaman wata yar 18 years. Dan Bazla take ba lallai ka yarda idan aka ce maka shekarunta 15 ba.
Komai nata ya bayyana, her perfect curves, she's just a simple definition of figure. Wani farin ciki, wani farin medium heels ta saka, dan ita ba irin Amra bace ba. Bata damu da mugun heels ɗin nan ba. After sun fito ne suka nufi gun Inna don nuna mata kwalliyansu, ita kuma ta yi ta koɗa su tana zuga su. "Zo mu je mu nuna ma mom," cewa Amra. Dan shirun da ta ji Bazil ta yi ne ya saka ta gano ma ba za ta ji ba. Dan haɗuwarsu da momi kullum ba lafiya ba. "Okay, I get it, mu haɗu a parking space dan already driver yana jiran mu." Kwala mata kira da Amra take ya saka ta zara handbag ɗinta cikin sauri ta fita dan ta ci mata, dan already ita ta isa mota. A hankali take takawa gun kar ta faɗi. Tana shan kwanan da za ta biya kai ta gurin da motan yake, ta ji an yi wani mugun sama da ita. At the same time kuma ta ga zuban zobo a gurin da aka ɗauke ta ɗin. Idananta har wani lumshewa yake saboda yadda aka yi wani juyi da isa. Burinta kawai ta ga wani irin life savior ɗinta ne ya mata wannan abin kirkin, sannan kuma ta ga wani tsinannen ne ya zo ya so bata mata gown da zobo. Same kamshin turaren da ta daɗe bata ji yes 3 years back ba kenan da suka wuce, ta ji ya daki hancinta. Da wani cologne ɗinsa mai ƙanshi wanda ta saba ji amma kuma ta daɗe bata ji ba. Ina kuma za ta manta mugun mutumin da ya saka wannan ƙamshin a jikinsa? Ya Haisam kenan, wanda shine kaɗai mutum ɗin da lokaci ɗaya wani tsoron sa ya shige sa. Binsa ta da ido ta ga yadda ya ƙara wani kyau da freshness, shi strong, well built body. Dan kallo ɗaya zaka masa ka hango abs ɗinsa saboda yadda white rigansa ta yi hugging ɗin jikinsa. Gaba ɗaya sai muscles ɗinsa suka fito, looking very hot. Gaban ya ɗinsa inda nan ya nannaɗe, inda nan ne ya tara gashi saboda yanayin aikinsa, sosai ya kashe magurin kuɗi, sai wani sheƙi yake yi. Wani abu ne ya yi hitting kanta, a ranta ta ce, "Oops, Bazla, why kika tsaya hauka a nan? Raise your damn hair kika uban wane ne ya samu liver ɗin yi miki wannan akuyar." Saba ta gani rigar da Bul sai huci take, musamman da ta ga wanda ya rescue Bazla ya rusa mata shirinta. Dan tun ranar da aka siyo kayan ta shirya bata su da zobo, sai ta ga yadda za a je prom, don sosai kyan Bazla ke kona mata rai. Kada kai ta yi sannan ta bar balcony din irin za mu haɗu next time ɗin nan. Kallanta ta maida kan Haisam wanda ya tsaya yana mai kallanta shi ma ɗin, yana hango wata beautiful creature tana fitowa a gidansu tun fitowanta kenan, dan shi iya sanin sa ba su da yar uwa mai kama da ita. Yana yaba kyan da ta yi da kuma kwalliyan da ta yi, kaman an ce ya daga kai ya hango Saba da Bul, kafin ka ce menene ya ga alamun wannan kyakkyawar take son zuba ma. Da saurinsa ya karasa ya ɗauke ta agun, wanda a lokacin ne ya gane wace ce, ba baƙuwa bace ba face yar Inna Bazla, wannan ƙazamar dai da ya sani. Daga kai tai tana kallon Saba, wadda shi kuma hakan ya samu daman kallonta da kyau yana mamakin girmanta. "Ya Haisam, ina wuni?" Sassanyen muryan da ya daɗe bai ji ba ta daki kunnensa. Da ɗaya tattaro dukkan wata nutsuwarsa ya ce, "Gidan uban wa zaki je a hakan kamar wata 'yar arna?" Dan ɓata rai ta ce, "Ya Haisam, prom muke da shi fa, kuma we are almost late." Dan tafiya ta fara tana yarfa hannunta. "Ma yi magana lokacin da na dawo, saboda yanzu na san cewa na yi latti, don Allah ka yi haƙuri." Mamaki ne ya sake kashe su a gurin. Wani step biyu ya ƙara ya finciko ta ya ce, "Lalle yarinyar nan. Yaushe kika yi wannan liver ɗin eh? To yau za mu gani, you are not going anywhere da shegen shigan nan." Wani irin kuka ta sa dan abin haushin ganin riganta, tana mai kallon riganta, dan a tunaninta riganta ma ta fi ta Amra mutunci. Talking of her, sai ɗago ido ta yi wayan ta ga ba motan da Amra take, kenan ta tafi. Wani kuka mai sauti ta saka masa wanda yana daka mata tsawa ta shanye sa. Motarsa ya nuna mata ya ce, "Get in, dan a yanzun nan wannan rigimammiyar tsohuwan sai ta taso ta tada min hankali. Ba ruwanta da shekarun da muka yi ba mu haɗu ba." Karasawa ya shiga motan ya mata key yana kallon yadda Bazla ke ta murna, dan ita duk a tunaninta ganin tunda Amra sun tafi ne ya saka shi ya yi deciding na kai ta gurin da kansa. "Prom, wait for me. Likewise Amra, you explain." Inda shi kuma yake sakawa a kansa, "There is no way you are going to wani prom a haka, you are deceiving yourself." Babu abin da ke tashi cikin motar sai silent kira'an Sudan da ke tashi cikin Suratul Ankabut. Cike da nutsuwa karatun ke fita, yadda duk wanda ke jinsa zai ji wata nutsuwa na ratsa sa. A hankali Bazla ke bin karatun, at the same time kuma lokaci ɗaya ta tsaya ganin Haisam ya saita kan motarsa wani gurin. Da sauri ta ce, "Ya Haisam, Amina event fa ake prom ɗin." Wani wicked smirk ya bata ya ce, "Na sani ai." Surutai da ido tana kallon sa don ta kasa fahimtar me yake nufi. Jan bakinta ta yi a tunaninta ko akwai wani hanyar ne na daban wanda bata sani ba. "Shekaran ki nawa?" Dago kyawawan idanunta ta yi tana kallon sa sakamakon wannan unexpected tambayan da ya yi mata. Shi ma kallon ta ya tare da ɗaga mata gira alamun me kike jira baki amsa min ba. Kawar da kanta tai tana kallon titi ta ce, "15." Kada kai ya ce, "I see, kuma stage ɗin rawan kai kenan. I hope dai ba kwa kula kulan maza, dan na san yadda kan kunnen ke rawa, abin ba a magana. Kina da boyfriend?"
Shiru ta masa, dan yanzu abin nasa ya fara wuce gona da iri. A ranta ta ce, "Ina jin ya Haisam ya fara hauka ne da zai tsare ni da wannan stupid tambayoyin." "Bazla, I'm talking to you." A hankali ta fara magana inda ita kaɗai ke jinsa, in a very calm way da bata taɓa jinsa ya mata magana ba. Kallanta ta dawo da shi gare sa, wani deer eyes ta ga ya tsare ta da su, da sauri ta kaɗa mai kai alamun a'a. "Don't you have a mouth? I hate body language," ya faɗa a gajarce. Bakinta kaman ba zai buɗu ba ta ce, "A'a, ba ni da shi." "Good. Ya fi miki sauƙi, because the very day na ji kuna kula samari at this age, sai na saba muku. Karatu za ku yi, ba samarin banza ba." Kare maganar sa yayi daidai da isan su Red Cabana. Parking yayi a bakin mota a bakin gurin, ya ce mata, "Ina zuwa." Sannan ya tabbata bai fita ba sai da ya kulle ƙofa. Boutique din ya shiga, tsaki ta bayan fitarsa. Mutum sai shegen fi'ili, ko uban me za mu yi a nan ɗin oho, ko shegiyar matarsa zai siya ma wani abu, who knows? Wristwatch ɗinta ta kalla ta ga ta yi latti, ta san already an fara. Sai da ta ɗauka 30 minutes tana jiransa. Sosai ta cika ta yi fam ɗin takaici, iya takaici, yau Haisam ya shaƙa mata. Sa'arsa ɗaya shine da a ce wani ne ya mata rainin wayo haka, sai ta ga uban da ya tsaya masa. Amma yanzu ya za ta iya? Zaki ne guda da kansa, sai dai Allah ya isa a zuciya. Cike da takama take kallon sa yana buro door din da zai sada ka da cikin Red Cabana. Ga light ɗin da ke tashi, rubutu a gurin sai walwali yake yana haskawa. Wani tukukin bakin ciki ne ta ji ya sake rufe ta, kamar ta je ta rufe shi da duka. Ba da luck ɗin da ya sa ma motan ba, da sai dai ya zo ya samu wata ba ita ba. Mutum har mutum, amma sai bakin hali. Bude unlocking car door din yayi, ya shiga, ya zauna yana mai cillo mata ledan hannunsa, ya ma motan key. Kallon ledan ta yi, sannan ta kalle sa ta ce, "Ya Haisam, what's this for?" Hankalinsa kan titi ya ce, "Naki ne, ki buɗe ki gani." Jikinta ba ƙarfi ta buɗe ledan, wani peach abu ta gani all roll cikin leda. Bata kai ƙasa a gwiwa ba ta ɓare ledan abin, tana son ta ga menene abin ciki. Dogon hijabi ta gani silk. Askwana ta mai da kallon ta kansa, shi ma kallon nata yayi. Cike da ƙarfin hali ta ce, "Ya Haisam, me zan yi da wannan?" Da I don't care tone ya ce mata, "Sawa zaki yi." Wani irin kuka ta saka ta ce, "Wallahi yaya, ba zan saka wannan abin ba. Dama abin da kai niyan yi min kenan. Ai kana kallon Amra ta tafi, ai kuma kayan ma nawa sun fi nata mutunci. Amma baka hana ta ba. You don't have to do this to prove I'm not your blood sister. Na riga na sani already." Wani kuka ta ƙara sawa har da sheka, inda yayan ya zuba mata ido yana kallon ta. Guri ya samu yayi parking motarsa saboda irin kuka da kalaman da ya ji tana faɗa. Wani kallo ya bata a hankali yana juya maganar tata. Yes, shi ma yana tunanin menene dalilin da ya damu akan fitanta a haka. Alhalin ya ga Amra ma ta fita a hakan, amma bai wani damu ba. Amma nata kwa ganinta a kallo ɗaya mata ya san babu ma yadda za a yi ta fita a haka. A kallonta ya tabbata da cewa ko da duniya ne za su haɗu, ba zai taɓa barinta ta fita a haka ba. "Yaya Haisam, why?" Muryanta ya dawo da shi tunanin da yake. "Why?" Shi ma ya tambayi kansa why, bai san wa zai ba sa amsa ɗin ba. Juya ya kalla titi ya ce, "I don't know why. Sannan you have to wear that in dai kina son ki je prom ɗin. I don't care, it's left for you. Na baki 3 minutes ki yi deciding." Ayyana yadda gurin yake ta fara, how on earth za ta je party da hijab? Kallonsa sai tana wani maraice fuska. Ɗauke kansa yayi kar ma ta yi tunanin zai janye abin da ya ce. Tana sharar kwalla ta saka hijab ɗin, ganin ya wuce knees ɗinta, bata san lokacin da ta rushe da wani irin kukan bakin ciki ba. Ta ce, "Wallahi ya yi san ba zan saka wannan abun ba, haka kawai a yi ta min dariya, ni wallahi ba zan saka ba." Wani kuka ta sake dukewa rushewa da shi. "Ni kike maida, ni kike faɗa ma magana haka? Ni ka maida ni gida." Wani tsawa ya daka mata ya ce, "Zaki min shiru ne ko sai na mare ki?" Tsitai tare da shanya kukan. "Ko da zaki je ma, yanzu na sake ra'ayi, ba inda zaki je." Yana gama maganan yama motan key. Instead ta ga sun yi hanyar gida, ta ga sun ɗauka wata hanyar daban. Shiru ta, bata sake cewa komai ba, dan ta san ba abin da zai iya fita a bakinta yanzu idan ba kuka ba. Bakin Bristol Palace ya tsaya, fita yayi ya zagaya ya buɗe mata door ɗin. Ya ce, "Saka hijab ɗin can ki fito." Kamar ba za ta saka ba, amma gudun kar ya casa ta a gurin ya saka ta jawo hijab ɗin ta saka ta fito. Chopstick ya mata jagora suka shiga. Chair ya ja mata ta zauna, sannan shi ma ya zauna. Minti 2 ba su yi ba waitress ta zo da menu. Taco with salad, butter chicken, naan bread da iced tea yayi ordering. Miƙa wa Bazla menu ɗin yayi. Ta ce, "I'm okay." Katse siye ya ce ma waitress ɗin, "Make the plate two." Cocktail ɗin da aka fara musu serving kafin a kawo abincin ya ɗauka yana sipping kaɗan kaɗan, yayin da idanunsa kuma na kan Bazla wadda take jin kamar ta shaƙe sa dan bakin ciki. Abincinsu da ya iso ne ya katse masa moment ɗinsa, ya fara cin abincin da mintuna, amma Bazla ko plate ɗinta bata ja gabanta ba. Aje spoon ɗin ya ce, "Bazla, kina wasa da ni ko? Wallahi yau idan baki ci abincin nan ba, wallahi ba za ki kwana gida ba. Sannan kin san ba abin da ya dame ni, ba wanda za ki ce ma kina tare da ni.
Na ƙyale ki. Za ki faɗa musu inda kika je kika kwana. Jan plate ɗin ta yi ta fara ci, don ta riga ta gama sanin sojoji banda yaƙi har da munafurci da sharri ake koya musu, tunda dama ya riga ya nuna mata halinsa tun academy. Half ta ci taco ɗin ta ture. Haisam da already ya gama cin abincinsa ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Cap, yarinya, kina wasa da ni sosai wallahi. Idan baki cinye abincin nan ba zan baki mamaki." Tana kuka tana kame kame haka ta cinye abincin da ƙyar ta miƙe saboda cikinta ya cika sosai. Ba su suka isa gida ba sai wajajen 10 na dare. Ko da suka shiga cikin gida ya ce ta shiga, shi sai ya tsaya sallah a masallaci. A hankali ta fara shiga gidan cike da sanda. Main falo ta shiga, ta ɗauka hanyar part ɗinsu. Ta ɗauka hanyar part ɗin kenan ta ji wani ƙi an jawo ta. An bankaɗa ta. Don har sai da ta faɗi da heels saboda heels ɗin da ke kafanta. Wani zafi ne ya ratsa ta, ga wani gurɗewa da ta ji kafanta yayi. Cike da azaba ta ɗaga kai ta ga uban wane ne ya mata hakan. Baƙuwar fuska ta gani wanda ko ba a faɗa mata ba ta san ita ce Nailan ya Haisam. Duk da tana jin raɗaɗin hakan bai hana ta ƙare mata kallo ba. Fara ce sosai, kana ganin farin nata ka san akwai sarki. Ita ba za a ce mata mummuna ba kuma ba za a ce mata mai kyau ba. Sai wani shegen tsayi, ba wani kauri, kamar an ɗaura ma muciya da zani. Ƙara ɗaga kai ta yi ta ga su wane ne gwanayen zaune a gurin aka mata haka ba su magana ba. Mom ta gani ta wani hakim ce tana kaɗa ƙafafu. Sai Saba wadda ita kuma ta zo ta yi nata rashin mutunci ne, duk da ba sa ga maciji ita da Naila. Amma yau tana so ita ma ta je gidan uban wa Bazla ta je da Haisam. Kuma dan rashin mutunci ma yadda ta tafi ba haka ta dawo ba. Muryar Naila ta ji cike da ƙaraji ta ce, "Gidan uban wa kuka je ke da Haisam?" Shiru ta da farko ba ta da alaman amsa musu. Gashin ta Naila ta finciko daga hijabi. Ta ce, "Baki ji bane ba, na ce gidan uban wa kuka je don uwarki." Cike da kukan azaba Balza ta ce, "Gidan ubanki muka je don uwarki." Ai wani hargagi Naila ta ce, "La momi, kin ji ba ashe ba shaidanci bane kaɗai, har da rashin tarbiyya ma, ba ta da tarbiyya ashe." Buɗan bakin momi sai cewa ta yi, ita kanta tsohuwar da ta raine ta wata tarbiyya ce da ita, gayyar tsiya. Ai wani kuka Bazla ta saka ta ce, "Wallahi man mu ba gayyar tsiya bane ba. Dan in dai mu ɗin gayyar tsiya ne, daɗi ma tsiyar ta yayo sa, kuma abin da ya yi mu shine ya yi shi." Ai tana rufe baki momi ta taso ta kwashe ta da wasu lafiyayyun mari, yayin da Naila ta ciro wayar wuta ta shiga zabga mata. Saba kuma na yi da hannu. Dukkansu suna ta dukanta, kowa yana huce takaicinsa. Mom gefe tana ta zaginta tana cewa sai ta ga wanda ya tsaya mata. Bazla ba kafa sai dai baki, dan da a ce ƙafarta za ta ɗauke ta da yanzu ta tashi a gurin ta bar gurin. Ihu dai tana ta yin sa, wanda tana saka ihun daidai nan shigowar Haisam kenan. Inna kuwa ko ɗan kwali bata ɗaura ba da ta jiyo ihun Bazla. Ganin abin da ke faruwa Haisam bai yi wata wata ba, ya ɗauke Naila da mari wanda dukkan ba su ji shigowarsa ba. Saba kuwa gudun karta masa laifi tana jin sa ta yi baya. Da sauri inna ta ƙara sagon Bazla da ke kukan wahala ta ce, "A lallai Hafsatu kin isa, har kin yawa a gidan nan. Yar innan kuka yi ma haka, to wallahi duk sai na nuna muku ba ku isa ba, sai na nuna muku kuma na fi ku isa a gidan nan." Kallon Haisam ta yi wanda tun da ya mari matarsa yake tsaye, da ya fahimci har da sa hannun mahaifiyarsa. "Kai, zo ka ɗauka min ita ka shigar min da ita ciki." Tsugunnawa yana kallon yadda take kukan wahala. Har cikin jikinsa yake jin kukan nata. A hankali ya zare mata hijab ɗin kafin ya ɗauke ta bridal style ya fara tafiya da ita. Dago kai Bazil ta yi ta kafaɗinta duk da tana cikin azaba ta ce, "Na rantse da Allah idan duk duniyan nan dangin ku ne sai na rama ɗarin abin da kuka min." Inna da ke biye da su a baya ta ce, "Shakurminki ‘'yan nan, ai dole za su san sun da keki." To masu sauraro, anan za mu kwana, kasance da ni a kashi na shida domin jin yadda za ta kaya.